Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, karatu na baya mun tsaya inda jarumin Jinzidal Yarima Niyashi, wanda aka fi sani da Rafiyan Nazara, ya kawo hari na bazata wanda ba a yi tsammani ba gidan da Tadare yake ciki. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa, amma dai babban nasarar da Nazara ya yi shi ne wajen kama zuciyar mutanen daular Rafiya. Kusan duk inda ya shiga a daular har yanzu ana girmama shi. Da dama har yanzu shi suke gani a matsayin sarki, ba Ururu ba, ba Bihanzin ba. Saboda haka abin da kawai ya rage masa shi ne ƙarfin izza wanda zai riƙe muƙamin da shi. Nazara ya ƙara ɗaukar izina da abin da ya faru da Bihanzin. Duk da sarkin ya bar daular tasa, to amma kuma har yanzu babu wanda ya shiga ya gaje shi. A lokacin sai Nazara ya fuskanci wani abu guda ɗaya, wato dai ita sarautar Jinzidal sarauta ce ta ƙarfin izza. Dan ubanka yana sarkin Jinzidal ya mutu ko ya sauka, to baka isa ka gaje shi ba. Daular kawai za ta koma hannun Ururu ne ko kuma hannun mai ƙarfi. A rubuce a takarda ba haka doka ta ce ba, to amma kuma haka ake yi. Idan ba haka ba, to 'ya'yan Makiru Abbas su gaje shi mana, ko kuma Denis Bizaya ya gaji Denis Iluru mana. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Hakan ya sa Rafiyan Nazara yake farin ciki da hukuncin da ya yanke a lokacin da Baba Dalja ya mutu. Wato tun kafin a gama makokin Baba Dalja, manyan mutane daga daular Rafiya da manyan jarumai suke so su naɗa shi mulki, su ɗora shi akan kujerar mahaifinsa, to amma ya ƙi. Da ya sake ya karɓa, to da tabbas yanzu ba labarinsa ake yi ba. A lokacin Yariman ya zaga duniya ya ƙara ilimi, sannan kuma ya yanke shawarar ya yi abubuwa guda biyu. Abu na farko da zai yi, ya jira dama ta zo. Tunda dai ya riga ya san tabbas canji ya kusa zuwa doron ƙasashen ƙasa, musamman duba ga cewa an rikita tsarin sarautar Jinzidal. Kuma Bihanzin ba zai haƙura da nasara guda ɗaya ba tunda ya riga ya samar da fasahar jini uku. Nazara ya san tabbas akwai abin da Bihanzin yake shiryawa, saboda haka ya san dama za ta zo masa. Abu na biyu kuma, Nazara ya yanke shawarar ya tsaya a kusa da Nusi. Ya san tarihin Nusi tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka ya san dalilin da ya sa sauran matan ƙabilar Kilzanki suke kama da Nusi, kuma ya san dalilin da ya sa Nusi ta gudu daga Shadeniza. Tunda har yanzu mahaifiyar Nusi tana nan da rai kuma shugaba ce a garin Shadeniza, to tabbas ita ta fi kowa dacewa da ta kashe Bihanzin. Idan Bihanzin ya mutu, duk ƙasar da ya ƙwata daga yankin Rafiya za ta dawo hannunsa. A lokacin kuma sai ya yi amfani da Ahmad ya tare Ururu. Kuma yana tafiya akan tsari irin tsarin da ya shirya. Idan yana da sa'a ma, wataƙila a ƙarshe mahaifiyar Nusi ta dubi ƙoƙarin da ya yi da kuma kujerarsa ta sarkin Jinzidal ta aura masa Nusi. A lokacin sai ya zama sarki a sama kuma sarki a ƙarƙashin ƙasa. Babu wani abu da zai jawo masa tangarɗa in dai Bihanzin ya mutu kuma Ahmad ya yi nasara a yaƙin ruhi. Dukkan wannan lissafi shi ne ya sa Nazara ya haɗa kai da Ahmad. Kusan za ka iya cewa saɓanin mutane irin su Inara, Lamarudu, Babara da Sunusi wanda suke tare da Ahmad saboda abota da kuma mubaya'a. Shi Nazara manufarsa ce ta zo ɗaya da ta Ahmad, shi yasa suke tare. Saboda haka za su taimaki juna ne domin dai dukkaninsu su cimma burinsu. Ya san haka kuma Ahmad ma ya san haka. Idan Bihanzin ya mutu, sannan Ahmad ya kori Ururu daga ƙasashen ƙasa, a lokacin Nazara zai samu cikakken iko a kan ƙabilarsa. Saboda haka su biyun haɗa kansu zai taimaki kowa a ƙarshe. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya wanda yake da muhimmanci matuƙa a cikin tafiyar Nazara. Mutanen cikin kabari wanda Baba Dalja ya bar masa. A iyakacin sanin Yariman, wannan mutane su ne bango na ƙarshe da ke kare daular Rafiya. Saboda haka ya yi mamaki da mahaifinsa bai yi amfani da su ba a yaƙin sarakunan Jinzida. To amma daga baya sai ya fahimci cewa mahaifin nasa ya bar masa wannan mutane ne saboda dai su taimake shi a lokacin da zai hau kan mulki.
Hakan ya sa Nazara ya ƙallafa ransa a kansu, yana jira lokaci ya yi ya fito da wannan mutane daga cikin kabarinsu domin dai ya yi amfani da su. Da su zai yi amfani ya haɗa runduna wadda za ta taimake shi ya cika burinsa. Sai dai bai taɓa tunanin cewa zai je ya tarar wannan mutane sun ɓata ba. Bayan an fito daga kurkukun lokaci, abu na farko da ya fara yi shine ƙoƙarin tashin wannan mutane. To amma abin mamaki sai ya tarar kabarin babu komai a ciki sai fili. Tabbas shi kaɗai yake da ɗalasimin tashin wannan mutane, wanda shi ma kuma ya karɓa daga hannun mahaifinsa kafin ya rasu. Saboda haka babu wani mahaluki da zai iya tashin wannan mutane sai shi. A lokacin sai Nazara ya fara tunanin ko wannan mutane da kansu suka tashi suka gudu. To amma hakan bai kwanta masa a rai ba, domin kuwa bai ga dalilin da zai sa su gudu ba, kuma bai ma ga dalilin ko kuma halin da za a ce sun iya tashi ba. Hasali ma ba za su iya tashi da kan nasu ba in dai ba tashinsu aka yi ba, domin dai haka ɗalasimin da ya riƙe su yake. A cewar Baba Dalja, kaɗan ne daga cikinsu za su iya buɗe ido har ma su iya ganin abin da ke faruwa, saboda dai babu ƙarfi a jikinsu. Kaga kenan ba za su iya guduwa da kansu ba. Abu mafi muhimmanci shine ba masu da dalilin guduwa saboda me? Saboda asalin wannan mutane manya ne a daular Rafiya. Dukansu manyan ma'abotan izza ne wanda suka haɗa da kwamandu da tsoffin sarakuna wanda suka rayu kafin Baba Dalja da kuma shahararru a daular. Kuma mubaya'arsu tana ga Rafiya, idan ba su taimake shi ba sun taimaki daular Rafiya, to wa za su taimaka? Daga ƙarshe dai abin ya rikita wa Nazara lissafi, da shi da Jan Doki da Asifu suka rasa mai za su yi. Daga baya Asifu ya ba da shawarar su ziyarci daular Sisiya tun da Bihanzin baya nan. A cewar Baba Dalja, shi ma Bihanzin ya yi amfani da irin fasahar ya ajiye mutane a cikin kaburburan garinsa. Saboda haka suka ziyarci Sisiya. Dama tun kafin yaƙin sarakunan Jinzidal, 'yan leƙen asiri sun riga sun bayyana musu inda kaburburan Bihanzin suke. Saboda haka kai tsaye suka isa wajen. Duk da Ururu sun kama daular, to amma ba su yi canje-canje a kan tsarin mulkin ƙasar ba. Saboda haka Nazara bai samu wata tangarɗa wajen shiga har cikin Jekis ba. Daga nan kawai jira ya yi dare ya yi sannan ya ƙarasa cikin makabarta. Abin mamaki, babu komai a cikin kaburburan daular, kamar dai na lafiya. A lokacin sai Nazara ya fara zargin Bihanzin. Akwai yiwuwar Bihanzin shi ne ya ɗebe mutanen da ke cikin kabarin, wataƙila a zamansa da ya yi a Rafiya. A lokacin yana baƙin maraya, a lokacin ne ya saci ɗalasimin ya ajiye. Sai yanzu da dama ta samu sannan ya yi amfani da shi. Nazara ya shiga ƙunci mai yawan gaske a wannan lokaci, domin kuwa yana ganin kamar duk wani motsi ma da zai yi Bihanzin yana kallonsa. To amma sai dai abin ba haka yake ba ko kaɗan. Bihanzin bai saci mutanen da ke cikin kabarin ba. Nazara ya tashi gano haka ne kwanaki kaɗan bayan faruwar wannan abu, inda jarumin ya haɗu da Ahmad a doron ƙasa ta biyu. A lokacin Ahmad ya ba shi labarin Tadara da yadda mahaifin nasa da Hidaya suka ziyarci tsohuwar daular Makiro Nomada. Sannan kuma ya bayyana masa labari akan tawagan matattu da yadda Tadara yake amfani da fasahar takobi wajen sawa mutane su daina numfashi kuma jikinsu ya daina aiki kamar sun mutu. Ko da wannan labari ya zo masa sai ya fuskanci akwai lauje a cikin naɗi. Anya kuwa ba fasahar tawagar matattu aka yi amfani da ita wajen saka mutane a cikin kabari ba? Mutanen ba sa numfashi amma kuma da ransu, kamar da yadda Ahmad ya bayyana masa na tawagar matattu suke. To amma me ya haɗin Tadara da daulolin sarakunan Jinzidal har da zai ba su wannan fasaha? Bayan dogon tunani sai Nazara ya yanke shawarar Tadara shi ne ya saiwa da mahaifinsa fasahar ajiye mutanen a cikin kabari. To amma kuma yanzu da ya ga mahaifin nasa ya mutu sai ya zagayo ya ɗebe mutanen domin ya yi amfani da su, saɓanin yadda suka tsara da mahaifinsa. Wanda Nazara yana ganin wannan ba ƙaramin cin amana ba ne. Saboda haka Ana kammala yaƙin doron ƙasa ta biyu, bayan Nazara ya mayar da kowa gida a jirginsa, sai ya fara neman Taidara. Ya yi ta neman sa wata bayan wata, sai 'yan kwanakin baya ya gano inda Taidara yake. Kuma a yau ya shirya tawagar mutum 1000 ma'abota izza sun zagaye gidan Taidara domin dai su ji bayani. Idan ta kama ma su ƙwaci mutanen da ƙarfin tsiya ko kuma dai su sace su, ba ma tare da Taidara ya sani ba. Tare da Nazara akwai Asifu da Jandoki da kuma sammai guda 1000. A ƙiyasin da suka yi gaba ɗaya mutum 18 ne a gidan, sai kuma Taidara na 19. Tabbas su 1000 sun yi yawa su aiwatar da abin da suke so. Akwai gidaje da ke kewaye da gidan Taidara. Nazara ya yi amfani da gidajen ya ɓoye tawagarsu. Shi kuma Asifu da Jandoki suka ɓoye kansu suka fara matsawa kusa da gidan a hankali a hankali. Gab da suna ƙoƙarin shiga gidan ne sai suka hangi Fatima da Rabi da kuma ƙannenta sun zo. Me suke yi a nan? Fuskar Nazara ta yamutse cikin tunani. Ya kalli Asifu da Jandoki yana neman bayani. Su ma suka girgiza masa kai alamun ba su sani ba. Za mu fasa ne? Asifu ya tambaya. Nazara ya yi shiru yana tunani. Bayan tsawon lokaci ya girgiza kai. Mu je kawai. Zai yi wuya mu ƙara samun irin wannan damar. Kuma duk minti guda da muka ɓata, Taidara zai iya tashin mutanen da ke cikin kabar. Wataƙila ya canza musu tunani kafin ma mu samu dama. Wataƙila ya canza musu ra'ayi, wanda abu ne da ba za mu yarda da shi ba. Asifu da Jandoki suka gyaɗa kai cikin amincewa. Bayan sun sanar da sauran tawagarsu wanda suke ɓoye a cikin gidajen, sai su ukun suka fara matsawa kusa. Har sai da suka je ƙofar gidan babu wanda ya gansu. Ƙofar a rufe take, ƙofar a buɗe take, saboda haka suka danna kai ciki ba tare da tsayawa ba. Akwai mutane suna kai komo to amma babu wanda yake ganin su. A hankali suka ci gaba da tafiya har sai da suka je ƙofar ɗakin wannan taro da Taidara yake ciki da baƙinsa. A nan ma ƙofa a buɗe take, to amma akwai wani saurayi guda yana gadi a wajen. Suna ƙoƙarin bi ta gefensa su shiga ciki sai saurayin ya yi musu murmushi ya ce, "Sannunku da zuwa, shugaba Taidara ya daɗe yana jiran zuwanku. Ni sunana Firahu, ni ne zan shigar da ku ciki." Nazara da Asifu da Jandoki suka kai hannu kan takobinsu, to amma babu wanda ya magana a cikinsu. Hatta motsin da suka yi na kai hannu kan takobi cikin ƙwarewa suka yi shi ba tare da ya fitar da sauti ba. Ɗalasimin da suka yi amfani da shi suka ɓoye kansu ba fa ƙaramin ɗalasimi ba ne, ɗalasimi ne na deba. Zai yi wuya Firahu wanda yake ƙoƙarin shiga deba ya gano su. Hasali ma sun yi bincike sosai akan dukkan wani mahaluki da ke tare da Taidara kafin su shigo. Firahu bai daɗe da fita daga sammai ba, hasali ma har yanzu akwai ƙanshin sammai a jikinsa. Kamar yaro ne sabuwar haihuwa a fannin izza. Saboda haka babu yadda za a iya gane su. Kawai dai wataƙila ya ji a jikinsa ne ko kuma a hankalinsa kawai bai kwanta ba, shi ne ya sa yake ƙoƙarin ya tsokano su su bayyana kansa. To amma sun fi shi wayo. Nazara da kwamandinsa biyu suka matsa gefe a hankali, sannan suka yi sanda suka yi ƙoƙarin wucewa ta gefen bayan Firahu su samu su shiga cikin ɗakin. Har sun kusa wucewa sai Firahu ya ƙara shiga gabansu ya kuma tare ragowar hanyar da ta rage. A lokacin zuciyar Nazara ta fara bugawa, dole ya nemi guri ya tsaya, ya zura hannu a aljihu ya matsa irin ayar ɗin da ke tare da shi. A daidai wannan lokaci, tawagar da Nazara ya zo da ita sun samu saƙo cewa lokaci fa ya yi. Saboda haka suka fito daga inda suke suka kuma tunkaro gidan gadan-gadan. Nazara ya riga ya san an gano su, saboda haka babu amfani su ci gaba da ɓuya. Dama dai a shirye suka zo. Ba jimawa ƙarar takobi ta fara tashi daga waje tsakanin mutanen Nazara da kuma masu gadin gidan. Nazara da kwamandin wanda ke tare da shi suka bayyana kansu a gaban Firahu, sannan suka zare makamansu. Ganin haka Firahu ya yi maza ya matsa gefe ya ba su hanya.
Zara da kwamandin biyu suka danna kai ciki ba tare da sun kula da shi ba. Ah, gashi ya zo, har mun fara gajiya da jira, in ji Taidara yana kallon Nazara wanda ya shigo cikin ɗakin kai tsaye ba tare da neman izini ba. Nazara ya cije baki cikin takaicin jin maganar Taidara, amma duk da haka bai tsaya ba, yana zuwa kan teburin ya ɗaga takobinsa ya nuna Taidara ya ce, abin da kawai zai saka na saurare ka shine ɗanka Ahmad wanda yake zaune a cikin ɗakin nan. To amma ka bani dalili guda ɗaya wanda zai hana na ɗauki hukunci a hannuna. Shin ya kamata ka ɗebi kayan gado na ƙabila guda ka tafi da su? Dukkan wanda ke wajen ya juya kan Nazara da su Asifu suna kallon su. Kusan za ka iya cewa babu baƙo a cikinsu. Wannan mutane dai da ke cikin ɗakin nan a tare suka fafata 'yan satuttuka da suka wuce a yaƙin doron ƙasa ta biyu, kuma Nazara shi ne ya taimaka musu ya mayar da su har gida. To amma kuma ko kaɗan ba su fahimci me yake faruwa ba. Shi ma Taidara dai karkata kai ya cikin tunani da tambaya ya ce, kayan gadon ƙabila guda? Shin ko kana nufin gawarwakin da na ɗiba a cikin kaburburan da ke garinku? Ha, Nazara ya buɗe baki. Wato Taidara baya niyyar ɓoye komai, ya faɗa ɗin ai duk abin da za a yi. Nazara ya faɗa a ransa. Ka yadda ka yi sata kenan? A lokacin sai idanun Nazara suka faɗa kan Ahmad, saboda haka ya ɗan ji kunya ya canza kalmominsa. Shugaba Taidara, mutum ne kai wanda aka sani da ƙima da mutunci a idon duniya. Shin ya kamata ka ɗauki abin da ba naka ba? Taidara ya ja dogon numfashi. Ga dukkan alamu an samu rashin fahimta daga ɓangarenka, ɗan saurayi. Amma mai zai hana ka bani dama na yi maka bayani tunda dai ka riga ka zo? A lokacin kujeru suka bayyana a bayan Nazara da kuma mutum biyu da ke bayansa. A zahiri ba su da niyyar zama, to amma kuma sai suka ji jikinsu ya tafi ya zauna ba ma tare da sun yi bashi umarnin zama ba. Shin kamalar ruhi Taidara ya yi amfani da ita? Amma ba su ji alama ba, me yake faruwa? Yaushe suka je suka zauna a kan kujera? Tare da ya kamar bai kula da halin mamakin da suke ciki ba, ya ɗora da bayani daga inda ya tsaya. Ah, mutanen da ke cikin kaburburan garuruwanku nawa ne. Ajiya ce na kai muku tsawon shekaru, kuma na biya kuɗin haraji da kuma kuɗin ajiya. Ko da ka yi amfani da ɗalasimin da Baba Dalja ya baka, ba za ka iya tashinsu ba. Dama dai a bisa yarjejeniya, Baba Dalja da duk wanda na ba ajiyata ba zai faɗa wa kowa ba. Ɗan saurayi, ba ka tunanin hakan shi ya sa ba ka san komai akan asalin mamallakin wannan gawarwaki ba? Ban yadda ba, in ji Nazara. Da a ce maganarka gaskiya ce, to da Baba Dalja ba zai mutu ba sai ya bayyana mun. Lokacin idanun Nazara suka ƙara faɗa kan Ahmad da kuma ƙara jin kunya. Eh to, amma dai tun da ka faɗi haka, me zai hana ka bani hujja ƙwaƙƙwara wadda zan yarda da kai? Idan na gamsu to tabbas zan aminta kuma zan nemi afuwarka, duk hukuncin da ka yanke a kai to tabbas zan ɗauka. Tare da ya yi shiru yana kallon Nazara kamar yana tunani. Bayan ɗan lokaci ya ce, a yanzu dai ka ga Baba Dalja da Micro Abbas da duk wanda aka ƙulla wannan yarjejeniya da shi ya rasu. Amma akwai Bihanzin wanda yana daga cikin wanda na bawa ajiya. Idan ka yarda sai a tambaye shi. Nazara ya ɗan yamutse fuska. A ransa yana tunanin me alaƙar Taidara da Bihanzin. Shin Ahmad da Bihanzin ba abokan gaba ba ne? To amma me Taidara yake yi da Bihanzin har da zai ba shi ajiya? A lokacin sai ya yi murmushi ya ce, haha, wato ka kira sunan Bihanzin saboda ka san babu hanyar da za mu gana da shi a yanzu. Sannan kuma ko da mun gana da shi zai yi wuya wani ya yarda da abin da Bihanzin zai faɗa. Tunda dai mun saba jinsa da maganganu wanda suke ba na gaskiya ba. Da dama suna ganin babu maƙaryaci sama da Bihanzin a wannan zamani. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce.
Littafi na shida, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.